Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Matsala ta ciwon ƙoda, wanda an je an gwada ka an tabbatar maka kana da wannan matsala ta ciwon ƙoda. Ba wai ka ce dan wasu zaka ji sun ce wai ai suna jin alaman suna da ciwon ƙoda. Sai ka ji mutum ya ce maka, "Malam, ina buƙatar maganin ciwon ƙoda." An je an gwada ka ne an taɓa? A'a, na ji nan ɗina, na ji nan ɗina. Infection yana kawo irin wannan, kidney infection da sauransu. Wannan taimakon da zamu bada yana bayani ne kai tsaye ga waɗanda suke da ciwon ƙoda. Ko da an fara maka dialysis, wankinta, to ka saurari wannan bayanin da za a yi, ka je ka yi amfani da wannan ganye da za mu gaya maka tsawon wata ɗaya. In Allah ya dara, insha Allahu za ka rabu da wannan matsala ta ciwon ƙoda. Kowa ya san yalo. Yalo ana shuka shi da damuna, amma akan same shi ma masu yin noman rani sukan yi shi. To wannan yalo ganyen shi ne ake ɗiba ya amfani da shi ga matsalar ciwon ƙoda. Za ka ji nan ɗinka yana riƙewa, tafiya da ƙyar da ƙyar, ko kuma za ka duka da ƙyar, makamancin wannan. Sai ka tafi asibiti a yi maka scanning, a duba a tabbatar me yake damunka. Ana ce maka ciwon ƙoda ne, maza maza ka zo ka samu wannan ganye. Idan da damuna ne, kana da zarafin da za ka samu wannan ganye ɗanyen shi, haka ake so. Za ka samu wannan ganye kamar ƙwara biyar ko bakwai, a samu ruwan ɗumi, a ɗan barbaɗa gishiri saboda virus, saboda wasu cututtuka ko wasu ƙwari da suka mammakale, a wanke wannan ganyen. Idan aka wanke wannan ganyen zai fita, sai a tsame shi, sai a zuba shi a tukunya, a ɗan yayyaga shi. Za a zuba ruwa fiya wata ɗaya da rabi, fiya wata guda ɗaya da rabi, sai a tafasa shi, a dafa shi sosai. Idan an dafa shi, sai a samu flask ko gurin ajiye ruwa, adana inda ba zai huce ya yi salab ba. Ana so wannan fiye wata ɗaya da rabin a rana za ka shanye shi. Za a iya sha da safe kafin a karya, za a sha da ranar an ci abinci, sannan kuma da daddare bayan an ci abinci shi ma za a sha. Wannan ɓangaren ɗanyen kenan. Idan kuma kana da busasshen, ko kuma ka san inda za ka samu busasshen garin shi ne ko ganyen ne, to idan ka samu busasshen ganyen sai ka daka shi ya zama gari. Idan ya zama gari, za a riƙa ɗiba teaspoon. Teaspoon shine ƙaramin cokali. Sai a riƙa zubawa a tafasasshen ruwa, ruwan da ya tafasa sai a zuba. In an zuba, sai a bar shi sai ya yi dama, sai a sha da safe, sai a tafasa, a sa a tafasasshen ruwa, a sha da daddare bayan cin abinci. In Allah ya da magana ciwon ƙoda, da inda kai wata ɗaya kana wannan, za ka yi mana addu'a. Allah ba da ikon gwada.